Billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mu'az Ishaq, wanda ke zaune a nan Sabon Gari Zaria, kuma ni ne mahaifin shahidai biyu, Shahid Muhammad Mu'azu da kuma Shahid Ali Mu'azu.
Kuma yara na guda biyu ne suka yi shahada wannan waƙi'a da aka yi na 1 ga watan Maulidi. Farko dai Muhammad shine ya fara yin shahada a Husainiya. Daga nan kuma shi Ali sai ya samu shahada a Gyallesu.
Sun kasancewa da ƙani da shi da Shahid Muhammad, to amma kuma za a gansu kamar tagwaye. Hatta harka a cikin harka al'amuransu na abin da shafi gudunmawa da suke bayarwa ɓangaren Abul Fadl Abbas, kusan da aikinsu yanayinsu kusan tare suke komai. Za ka ga shi ma dai yaro ne gaskiya mai biyayya ga iyayensa, kuma mai abin nan ga maƙwabta, kyautatawa ga mu da kuma ƙannansa da kuma yayyinsa. Lallai yaro ne mai biyayya, kuma shi ma dai Allah ya bashi fasaha don dukansu hazikai ne. Ali haziki ne sosai, don bayan shahadar shi ne ma aka ji malamin shi na cewa shi gaskiya tun da yake koyar da mathematics bai taɓa samun hazikin yaro kamar shi Ali Mu'azu ba. Ya yi karatu a nan Aryan da primary na, kuma sun kasance suna wakiltar ma makarantar, suna ɗauko musu irin kofi ɗin nan don an haɗa makarantu, abin nan ake kiran shi Competition.
Competition.
To sai su sukan zama sun akan sa su a gaba su wakilci makarantar. Sun sha zuwa, kuma ya sha zuwa yana cinye makarantar gasa. Sannan a ta fuskacin kwamfuta, to dai zan iya cewa gaskiyar magana ni har yanzu ban ga matashi a nan da yankinmu da zan iya cewa ya kai Ali ba. Don ko yayansu Muhammad ɗin ya sara musu akan al'amuran kwamfuta. Lalle alhaziki ne, kuma shi ma dai bai hadda ba, amma lalle ya yi karatu mai zurfi a Alƙur'ani.
To
Kasance dai tun yana yaro ce ni tun daga cikin shi ma dai na riƙa dai mafarki haka dai masu ban sha'awa, irin masu sa natsuwa, don tun da duk lokacin ba a gama waƙi'an ba, domin shi an haife shi lokacin an kama malam kenan ba daɗewa wannan Muhammad, shi kuma Ali a lokacin ma an sako malam ko dai ba a sako malam ba dai haka. To na riƙa yin har na yi mafarki dai aka ce ga saƙo daga Imam Mahadi dai aka yi min bayani da irin duk abubuwan da zai faru, kuma tabbas mun ga ya faru, aka ce amma mu dake. To bayan haka dai gaskiya da aka haife shi yaro na ya taso mai natsuwa, bawan Allah, mai kunya. Lallai Ali yana da kunya sosai. Irin yaro da yara da ake barin su tsirara, bai taɓa yadda a bar shi tsirara, bai yadda. Mu ko da yayi wani abu, don in muka je ma anguwa da shi ba zai yi wani abun da ma har zai sa ma a tuɓe shi ba, har in je in dawo har muna da a gida yayi ba zai yi ba, sai ya riƙe komi ya ƙi ya ƙi, sai mun dawo gida ya kuma ba wanda zai taɓa shi sai ni. Kuma ina gama mishi zai takure kamar irin na ko wani aiki in ce in da ya fara magana sai ce in na ce Ali yi min kaza, yi ko kaza, sai ce ai ba a sa min wando ba. Irin kunya irin wanda yara ƙanana ba su damu da shi ba, shi kam ya damu da wannan.
Shi dai da yake shi ne wanda nake bi gaskiya, shi dai tsakaninmu akwai kusanci sosai sosai. Don ni a gidan nan ma bani da wani aboki wanda ya wuce shi. Da shi muke zama mai firan mu, sannan kuma shi ma ɗin mutum ne mai yana da ƙwaƙwalwa sosai na karatu. Sannan kuma yana da irin son ƙannen shi haka, sannan kuma yana da ɗabi'a mai kyau, yana ma iyayen biyayya sosai. Sannan kuma shi ma fagen ibada ba a bar shi a baya ba.
Ali mutum ne gaskiya mai yawan fara'a, yana yawan so ya sa ƙannen shi dariya da kuma sauransu dai.
Ƙannansa da kuma yayyinsa. Lallai yaro ne mai biyayya, kuma shi ma dai Allah ya bashi fasaha don dukansu hazikai ne. Ali haziki ne sosai, don bayan shahadar shi ne ma aka ji malamin shi na cewa shi gaskiya tun da yake koyar da mathematics bai taɓa samun hazikin yaro kamar shi Ali Mu'azu ba. Ya yi karatu a nan Aryan da primary na, kuma sun kasance suna wakiltar ma makarantar, suna ɗauko musu irin kofi ɗin nan don an haɗa makarantu.
Malaman shi, akwai wata malamar su in ta gani ta ce ina Aliyu, ta ce yaron nan baya magana kwata-kwata a aji, amma in na tambaya, ina yin tambaya shi zai fara amsawa, shi zai amsa min daidai, tana son yaron. So haka ya taso yana da ƙoƙari, haka ya ringa cin jarabawan shi, ya dinga ya dinga haka.
Haka ya dinga yi tun yana yaro. Akwai wata rana wata addu'a haka. Addu'a ne ko sai babansa ya ce rubuta min wannan addu'an. Yana yin ta fa da ka ne ana yin ta, sai ya ce rubuta min wannan addu'an. Abin ya bani mamaki. Dan ko ni idan aka ce in rubuta, wallahi na san sai na yi kuskuren wani irin ta yiwu sinun zan iya sa swadin a wurin, ko kuma irin wa'annan dai harfan masu kama da juna, ta yiwu in yi zaton wani ne. Amma haka ya zauna ya rubuta addu'an nan tsab da ka ba tare da gani ba a gaban mu, rubutu mai kyau. Wallahi tun daga nan yaran nan ya bani mamaki, na san ko ni ba zan iya wannan rubutun da ya yi ba.
Shi dai gaskiya idan na tuna irin yadda muke zama mu fira da shi, yanayin dai in na tuna yanayin da yanda muke rayuwa, kuma gashi an zo an raba mu, gaskiya ina jin ba daɗi.